Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Goshin Wahala kashi na 29. Kaftin ya yi murmushin takaici sannan ya ce, "A'a, ni gaskiya ban yarda ba, kai me shaidar ka na yarda da hakan?" Ya faɗi hakan yana kallon Bilal. Murmushin takaici Bilal ya yi sannan ya ce, "Eh to, ai har masu gadi na tambaya suka shaida min tun da na yi tafiya take yawo, kaga kuwa dole in yarda." Ya faɗi hakan cikin gadara. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Lallai Admiral da sauranka, wato har yanzu baka san mutane ba, su yi maka macijin sari ka noƙe ba? Macijin sari ka noƙe. Ɗauko wayarsa ya yi a cikin aljihu ya shiga wani bidiyo ya nuna wa Bilal ya ce, "Wace ce wannan?" Da sauri Bilal ya ce, "Jidda ce." Kaftin ya yi ɗan murmushin gefen baki sannan ya ce, "Wannan bidiyo ɗin ya fi guda biyar a cikin wayata. Bidiyon nan tun sanda ka yi tafiya nake ɗaukar sa. Abin ya juya ne kan Kairat, amma maganar gaskiya tun da ka yi tafiya na gano Jidda na fita kullum daga gidanka. Ba za kuma ta dawo ba sai dare ya lula. Kuma da na matsa da bincike inda take zuwa sai gashi na gano gidan maƙiyinmu Damas take zuwa." Da sauri Bilal ya kalli kaftin yana jin kamar zai suma saboda tsoron abin da ya ji daga wajen kaftin. Shin wai kana nufin Jidda ta haɗa kai da Alhaji Damas maƙiyinmu? Ya aka kai ka gano hakan? Oh my God! Ya faɗi hakan yana shafa kwantaccen gashinsa. Kaftin ya yi murmushi ya ce, "Admiral, ka ajiye duk waɗannan tambayoyin naka a gefe. Aikin da ya kamata ka yi shi ne ni na ce bari in yi maka shi. Ba ka sani ba, ita Jidda macijin sari ka noƙe ce. Tun farkon fara kama ta da na yi shi ne da na je gidan Damas bincike da na faɗa maka ina yi, to a nan ne na ganta. Daga nan kuma sai na fara bibiyar ta har Allah ya sa na gane komai. Bilal, ka yi haƙuri da maganar da zan faɗa maka akan matarka Jidda, kada ka ɗaga hankalinka a banza, don idan ma ka ɗaga babu amfanin da zai yi maka. Jidda dai yarinyar Alhaji Damas ce, ma'ana farkarsa." Tun kafin ya ƙarasa Bilal ya cakumo kaftin ya ce, "Don't say anything, Captain. Ba na son in ƙara jin irin wannan maganar don Allah." Yana faɗar hakan ya saki kwalar rigar kaftin ɗin ya gyara wuyan rigarsa sannan ya ce, "Bilal, baka ji na ce ka yi haƙuri da maganar zan faɗa maka ba? To na san dama ba za ka taɓa yarda ba tunda 'yar gaban goshinka ce, amma kalli wannan hoton da kyau ka faɗa mani ƙarya na yi maka." Da sauri Bilal ya kalli hoton ya yi saurin ture kansa gefe yana hawaye. Jidda ce da Alhaji Damas suna shaye-shaye, kuma daga ganin hoton ba wai an ɗauka ba ne don a haɗa, a'a, hoto ne na ainihi. Bilal ya fara ambaton sunan Allah da duk addu'ar da ta zo bakinsa. Kaftin ya dafa kafaɗar aminin nasa ya ce, "Ka yi haƙuri Bilal, na san abin da zafi, amma ka nutsu ka san inda za ka kama. Ina faɗa maka sharri aka yi wa Kairat, amma ka ƙi yarda kuma ka ƙi yin bincike ka tafi a haka. Yanzu ka ga ta yi maka babu wan babu ƙanin. Ka ga yanzu sai ka san matakin da za ka ɗauka akan wannan muguwar matar taka." Bai gama jin abin da kaftin zai faɗa masa ba. Fu ya fita daga cikin motar kaftin ɗin ya shiga tashi motar ya tayar da ita. Cikin fushi Allah kaɗai ne ya san yadda yake jin zuciyarsa kamar za ta fito waje. Jidda da ya ba wa ragamar santa da ƙarfinsa, amma yau ita ce za ta yi masa haka. Har yanzu shi ke kula da komai na iyayenta baya da gidan da ya danƙara musu. Ashe ba haka kawai ya ji ya tsani Jidda yanzu ba, ashe ha'intarsa take da kuma cin amanarsa. Ko da ya koma gida kai tsaye ɓangaren Jidda ya yi, ya hau saman bene. Ya hau saman maimakon ya taka step ɗin ɗaiɗai to uku uku yake hawa saboda ya yi saurin hawa da wuri. Ƙofar ɗakin ta a rufe take alamar ba ta nan. Ya dawo falo ya yi tagumi yana zaman jiranta. Ai kuwa kamar haɗin baki sai ga ta ta shigo, ko kallonta bai yi ba. Kansa na ƙasa yana tunanin mugun hali da rashin imani irin na Jidda. Ta shigo duk jikinta ya yi mugun yin sanyi. Ganinsa ta yi ya yi tagumi, kuma gashi ko amsa sallamarta ma bai ba. Hankalinta ya tashi sosai. Ta ɗan samu waje ta zauna ta ce, "Love, da fatan na same ka lafiya.
Daman da sauri Bilal ya ɗaga mata hannu. Ya isa, ya isa. Inda take tsaye ya buɗe wayarsa ya fara neman wani bidiyo. Dama kuma kafin ya bar wajen Ahmad ɗin ya tura wannan bidiyon ɗin don kada ta yi masa musu. Tun kafin ya buɗe bidiyon ta ji gabanta na tsananta faɗuwa sosai. Ya buɗe bidiyon ya nuno mata fuskarsa. Ya nuno mata fuskar babbar wayar tasa. Da sauri ta dafe ƙirjinta tana fito da ido waje. Dan nan da nan sai ta fara haɗa gumi sosai. Kun san an ce mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi jiɓi. Sai kuwa ta ce, Wallahi ba ni ba ce, sharri aka yi mini." Wani irin mugun mari ya wanka mata wanda sai da ya tara mata taruwar jini a gefen idonta. Sannan ya nuna ta da ɗan yatsansa ya ce, "Kika yarda kika ƙara magana, wallahi Jidda zan iya shaƙe ki ki mutu kowa ya huta." Ya nuna mata ɗan yatsa alamar shit. Jikinta ne ya hau rawa sannan ya ce, "Jidda, ni dai babu abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya isa na. Kin raba ni da matata sanyin idaniyata, kin yi mata sharrin zina. Ashe ke ce babbar mazinaciya mai cin amanar mutum a bayan idonsa. Za ki san ke baki iya komai na rashin imani ba. Ni da na yi soja ai kin ga baki isa ki nuna mini kalar mugunta ba." Ya faɗi hakan yana ɗaukar wayarsa. Ba a fi minti 30 ba sai ga sojoji sun kusan 20 sun shigo gidan. Hamza ɗaya daga cikin masu gadin gidan ne. Suna Hamza ɗaya daga cikin masu gadin gidan Kaftin Bilal ne. Suna zaune da matarsa ya yi tagumi sosai. Hafsat matarsa ta tsaya da cin abincin da take yi ta ce, "Mijina, lafiya kuwa? Na ga duk hankalinka a tashe, idanuwanka sun yi jawur kamar ma ba ka yi kuka." Ɗan murmushi ya yi wanda ake ce masa ya fi kuka ciwo ya ce, Hafsat, ina cikin mummunar matsala wadda ban taɓa shiga irin ta ba, irin makamanciyarta ba a rayuwata. Hafsat, ni ɗin nan da kike gani na yi wa wata mata sharri wai an kama ta da kwarto." Da sauri Hafsat ta miƙe ta rufe bakinta da tafin hannu, tuni hawaye suka fara zubo mata. Ta ce, "Anya kuwa mijina ne Hamza a gabana? Mijina mai gaskiya da sanin ya kamata? Anya kuwa kai ne?" Da sauri ya tashi ya riƙe hannayen Hafsat yana kuka. Ya ba wa Hafsat labarin duk abin da yake faruwa. Yana gama faɗa mata ta ja hannunsa tana tafiya cikin fushi. Yana tambayar ta ina za su je amma ko kallon bai ishe ta ba. Ta shige motarta ta ce, "Ka taho mu tafi." Babu yadda ya iya da Hafsat don yana matuƙar son ta sosai. A waje ya haɗu da Jidda. Ga Jidda, ga Bilal, ga Kairat, ga Hajiya Kaka masu gadin gidan sojojin, duk mutanen gidan su Bilal suna wajen. Bayan sojoji sun zo wajen Bilal suka tafi gidan su Kairat ɗin. Baba Kasim ya ce su zo babban hall ɗinsu na gidan za a yi meeting, to shi ne aka taru. Kairat kanta na ƙasa, cikinta ya fito yanzu sosai, kowa yana ganin sa. Tuni Bilal ya ruɗe ganin cikin jikin Kairat, ya ji wani irin mugun santa yana yawo a cikin zuciyarsa. Allah sarki, ashe har da guzurin ciki a jikin Kairat ɗinsa. To tabbas aurensu bai ƙare ba tunda ba a sakin mai ciki. Baba Kasim ya ce, "Bilal, ka tara mu a nan wajen kuma ba mu san me ya faru ba. Ga matarka tana kuka, ga kuma sojoji. Allah dai ya sa lafiya ko?" Babu abin da Bilal ya ɓoye musu na dangane da duk abin da ya faru har sharrin da aka yi wa Kairat. Sosai kowa ya mamakin hakan. Aka shiga kallon kallo. Hajiya Kaka ta nisa ta ce, "Oh, yau ina ganin ikon Allah. To me kuka tsatsare ni da ido? Gaskiya ce ai ta bayyana. An yi wa yarinya sharri da ƙazafin zina har sau biyu. Yanzu gashi Allah ya wanke ta a guda ɗaya, saura ɗayan." Da sauri Mahir ƙanina ya ce, "A'a kaka, kin faɗi ba daidai ba. Guda ɗayan ma yanzu zai tonu. Dan ba zan yarda a gurɓata wa yayata suna ba." Yana faɗar hakan ya fito da wayarsa ya buɗe wani bidiyo. Da sauri Hajiya Ikilima ta miƙe tana rarraba idanuwa. Abba na ya kalle ta da wani irin kallo. Hajiya Ikilima aka nuno a jikin wannan bidiyo ɗin ita da anti kishiyarta ƙuru-ƙuru. Hajiya Ikilima ta ce, Yanzu kin ga mun gama da Kairat har da uwarta, saura wannan munafukar tsohuwar. Wallahi ƙarya yake yi mini, ni ban aikata hakan ba." Da sauri anti kishiyarta ta ce, "Hajiya Ikilima, ki yarda kawai mun yi. Kin san ke ce da kanki kika je wajen boka kika amso maganin da Kairat za ta yi ta zubar da jini a ɗauka ta zubar da ciki ne. Don haka gwara ki faɗi gaskiya ki zauna lafiya."
Tana cewa, "Don Allah Alhaji, gara ki faɗi gaskiya ki zauna lafiya." Da sauri Hajiya Ikilima ta rirriƙe ƙafar babanmu tana cewa, "Don Allah Alhaji, ka yafe mini, wallahi sharrin zuciya ne." Bai bari ta ƙarasa ba, cikin fushi ya ce, "Ikilima, kin cuce ni kuma kin cuci kanki da 'ya'yanki. Ban taɓa zaton haka daga gurinki ba. Kin sa na tsani 'yata tsana mafi muni, sannan kuma na saki matata wacce nake son ta so mai tsanani. Ita ce farin ciki na, ni kaɗai na san yanzu halin da nake ciki idan na buɗe idanuwa na ban ganta kusa da ni ba. Yanzu duk wannan bai ishe ki ba Ikilima? Ke da 'yar uwar rashin kirkin naki, ki sani yau zan sallame ki, ba zan iya zama da mai mugun hali irin ki ba. Allah shi ne zai mini sakayyar duk abin da kuka yi mini." Da sauri Hajiya Kaka ta ce, "A'a Malik, kada ka ɗauki saki abu na wasa, ka yi ta yinsa kamar jahili. Tabbas zama da waɗannan matan annoba ce, amma ka bar su ko zaman 'ya'yansu sun yi, kada 'ya'yanka su zauna babu iyaye." Da sauri Malik ya juyo ya ce, "In bar su fa Umma, sam ba zan iya zama da su ba, tsakanina kuma da su sai dai in ce Allah ya isa. Allah shi ne zai ƙwatar mini haƙƙina." Yana faɗar hakan ya ce, "Ke dama Ikilima akwai saki ɗaya a kanki, don haka yanzu na cika shi ya zama uku, ke kuma na sake ki saki uku, kuma daga yanzu kada na ƙara ganin ƙafafuwanku a gidana tunda ba gidan ubanku ba ne ba." Sosai ɗakin ake kuka, su Mama Ikilima da 'ya'yansu, sai Jidda wadda ke kuka kamar ranta zai fita. Bilal ya cilla mata wata takarda ya ce, "Wannan takardar sakin ki ce, amma kafin ki tafi gida zan kira iyayenki su zo su ji irin laifin da kika yi." Kuka sosai take tana ba shi haƙuri, amma ko kallon ta bai yi ba. Hafsat da mijinta bayan sun je gidan Bilal babu kowa. Hafsat da mijinta kuwa bayan sun je gidan Bilal babu kowa, sai ta juyo ta ce, "Ka san gidan iyayen shi ne?" Da sauri Hamza ya ce, "Eh, na sani." Ta harare shi ta ce, "To mu je." Aiko da sauri ya shiga mota suka tafi. Suna zuwa aka yi iso wajen Bilal. Bilal ya fito don ganin waye. Yana hango Hamza ya ce, "Okay, ashe ka kawo kanka ma, maci amana butulu, maci amanar ƙasa." Hafsat ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar za ta yi kuka tsabar takaicin abin da mijinta ya aikata. Ta nisa ta ce, "Yallaɓai, wallahi abin da su Hamza suka aikata haƙiƙa laifi ne babba. Shi yasa na kawo maka shi kai masa hukuncin daidai da abin da ya aikata." Bilal ya ce, "Haƙiƙa kin cika mata ta gari a bar son kowane namiji, don a wannan lokaci ba kyan mace ba ne burgewa ba. A'a, gaskiya ita ce mafi kyau a cikin aure." Daga nan ya yi wa sojojin nan fito, sai ga su sun fito suka kama Hamza shi ma. Hafsat ta saka kanta gaban motar da suka zo da ita ta fashe da kuka mai mugun ciwo, tana masifar son mijinta Hamza. Ta shafa cikinta wanda ya fito sosai wata 6 kenan, ta fashe da kuka tana cewa, "Allah sarki ɗana, mahaifinka ya kasance mai cin amanar ƙasar shi, ya kasance mara gaskiya, gashi nan yanzu ya zamar da kai maraya, don ban san irin hukuncin da za a yanke masa ba." Ta daure ta shigo babban wajen inda aka shiga da su Hamza. Hajiya Kaka ta ce, "Allah sarki Kairat baiwar Allah, haƙiƙa Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Gashi nan tun kafin a kai ko ina Allah ya tona musu asiri. Ni kuma da kuke cewa za ku gama da ni, sai dai ku gama da iyayenku, don su ya kamata ku gama da su, don su ne suka koya muku mugun hali da zuciyar rashin imani. Don duk wata rashin tarbiyya da yaro yake ɗaukowa daga wajen iyayensa ne. Mahaifiyar Kairat da kullum nake zagi akan cewa inyamura ce, to wallahi duk ta fi ku tarbiyya, saboda ita iyayenta sun koya mata tarbiyya, gaskiya, riƙo da amana da sauran halaye masu kyau. Don kuwa gashi nan mun gani ko akan jikokinmu, don sun fi 'ya'yanku tarbiyya. Shi yasa a rayuwa ka auri mace mai tarbiyya ma wani abu ne, muddin kai rashin sa'ar mata, musamman ma ta farko, to za ka ga komai ya lalace maka." Da sauri su Baba Kasim suka haɗa baki wajen cewa, "Ƙwarai ƙwarai kuwa." Zan canki haka ya ce, Umma mace ce ta gari ita ce tushen Umma mace ta gari ita ce tushen al'umma. Kairat, ke da 'yan uwanki ku yafe mana, tabbas mun yi muku ba daidai ba da muke zargin ki da wani baragurbin laifi. Murmushi kawai na yi ina kuka na ce, "Na yafe muku baki ɗaya, babu laifin da kuka yi mini. Ku ne iyayena masu sona da ƙaunata da nuna mini daidai tun ina ƙarama, don haka Ni ba wani laifi da kuka yi mini. A hankali Jidda ta tako inda nake, ta dafa ƙafafuwana tana kuka ta ce, Kairat, na san ba za ki yafe mini ba, amma duk da haka zan nemi yafiyarki dan sharrin da na miki. Na cancanci fin haka daga gare ki, dan sharrin zina ba ƙaramin sharri ba ne, musamman ma da aurenki a yi maki sharri. Kasa cewa komai na yi, kawai na fashe da matsanancin kuka na tashi da sauri na fita zuwa sashen Hajiya Kaka. A kan gado na zauna na dinga kuka kamar zan amayar da kayan cikina. Ƙarshe dai sai da aman ya fito na baje a kan gado. Na canja kayan jikina zuwa na bacci masu ɗan shara-shara. Na samu waje na kwanta ina kunna ina ƙaro ƙarfin AC. Na kwanta a ƙasan tiles ina ajiyar zuciya. Bilal ya sallami su Jidda za a tafi da su. Za a tafi da su baki ɗaya. Da za a tafi da su, Mama Ikilima Hajiya Kaka ta ce a bar su su je da halinsu, Allah ya musu hukunci da kansa. Ina kwance kawai sai ganin mutum na yi a kaina tsaye. Na ɗaga kaina a hankali don ganin waye. Saurin ɗauke idona na yi daga kansa. A take na ji duk wani so da nake ikirarin ina yi masa, to a yanzu ya juye ya zama tsana. Ban san me ya faru ya koma hakan ba. Ga cikina da ya yi wani tsini a gaba. Mugun nauyi yake mini musamman ma idan na kwanta. Ya ƙaraso da sauri ya sungume ni sai kan gado. Ina ta shure-shure cizo har da yakushe. Hannuna a saƙale a wuyansa saboda ina tsoron faɗuwa. Yana ajiye ni a kan gadon ya tsira mini idanunsa masu saka ni a wani yanayi, amma yau kallon cikin idon na yi masa na matsa gefe da sauri kamar na ga abin tsoro. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Me zai faru a tsakanin Kairat da Bilal a gaba? Shin kuna ganin Kairat za ta iya haƙura? To, ku tara da mu dai. Fatan za a ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana subscribing, liking da sharing a group group ɗinku. Mun gode, ma'assalam.